Mati Bagiyo mai shekaru 34, ƙasurgumin ɗan bindiga ne da ya addabi jihohin Kaduna, Katsina shekaru da dama. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar cafke shi ne bayan shafe tsawon shekaru 11 ana farautarsa. A cewar sanarwar da kakakin rundunar DSP Mansur Hassan ya fitar. An kama Mati Bagiyo ne da misalin ƙarfe 5:30 na asubar ranar Juma'a, 18 ga watan Yuli shekara ta 2025, bayan samun sahihan bayanan sirri. Sanarwar ta ce Bagiyo, mazauni unguwar Galadima a wani yanki na ƙaramar hukumar Giwa, jihar Kaduna, yana jagorantar wasu gungu na 'yan ta'adda da suka addabi jihohin Kaduna da Katsina shekaru da dama. Yankunan da suka fi shan wahala daga hare-haren tawagar Bagiyo sun haɗa da yankin Giwa da Hunkuyi ta jihar Kaduna, sai Faskari da Ɗandume da Funtuwa a jihar Katsina. Kayan da aka samu a hannunsa sun haɗa da bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, da bindiga AK-47 ta hannu, da bindiga ƙirar pump action, sai pistol guda biyu, da ma'ajiyoyin bindiga guda shida, sai alburusai masu tarin yawa fiye da 100, da adduna da fitilu biyu, da mota ƙirar Toyota Prado wadda aka sace, da kuma babura guda biyu. Rundunar ta ce za a ci gaba da bincike, sa'an nan ta gurfanar da shi a gaban kotu da zarar an kammala bincike. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.